Wanda zan ba mu misali na gaskiyar Annabi alaihi salam da cewa wannan littafin shi zai cece mu, ba za mu ɓata muna riƙe da shi. A gora ɗaya Ubangiji ya ajiye mana abin da yake nema a kan musulmi kullum so abu guda 10. Yau tun da asuba da muka farka daga bacci wannan goman tana kanmu, har mu sake kwantawa, ko daga bacci ka farka wannan goman tana kanka. A kwala ayi hali ita ce Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari zil qurba wal jari junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum. Wannan goman akan kowa yake. Farko Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah kar ku haɗa bautarsa da komai. Idan ku za ka bauta wa Allah to bautar sai ta samu abu uku. Na farko sai kana da imani da Allah subhanahu wataala, da imani da manzon da Allah ya aiko, ka yadda gaskiya ne. Sannan na biyu, abin da za ka yi sai kai ikhlasi saboda Allah kake. Na uku kuma sai akwai mutaba'a, yanda aka koyar haka ka yi. To wannan shine na farko da ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. To wannan abin da ake nema a kanmu a yanzu, tambaya zan mana, akwai wani tela a unguwan nan da ya koyi ɗinki ba tare da zuwa aka koya masa ba? Sai da ya je ya bauta ya yarinta aka koya masa. Akwai magini da haka kurin itashi yake gini har ya zama gwanin gini? An samu. Kai mai ɗana ƙosai sai da aka koya mata, mai jefa ɗan wake sai da aka koya mata. Amma mutum nawa ne suke sallah ba a koya musu ba? Wannan abudullah wala tushriku bi shay'a ana aiki da ita. Duk mutumin da ya tsaya gaban Allah ya karanta Fatiha ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, Allah zai kalle shi. Da gaske ko kace ni kaɗai kake bautawa, zai kalle ka ya auna zuciyarka, tana da hukunce-hukunce guda 5. Ya auna harshenka yana da hukunce-hukunce guda 10. Ya auna kunnenka yana da hukunce-hukunce guda 5. Ya auna idonka yana da hukunce-hukunce guda 5. Ya auna al'aurarka tana da hukunce-hukunce guda 5. Ya auna ƙafarka tana da hukunce-hukunce guda 5 da wata 5 ɗin 10. Ya auna hannunka haka, ya ga dukkaninsu kana bin sa da su. In ya ga baka bi sai ce ƙarya kake. Kuma sai ka kuma riga ka yanke wa kan hanzari ka ce da shi maliki yawmiddini, shi ne mamallaki ranar sakamako, duk abin da kai sai ya dawo da shi kuma sai maka sakamako a kai. Shi yasa ce man amila salihan fali nafsihi wa man amiya fa alaiha wa ma rabbuka bizallami lil abid. Qur'ani baya rarrashin kowa, ko kayi ko kar kayi, kai ta shafa. Shi yasa annabi sai na bar muku wannan littafin, in kuka riƙe shi ba za ku bata ba. Ba zai rarrashe ka ba, abin da zai maka sai dai ka bi kawai, ko ka karɓa ko ka karɓa. In ka karɓa gaskiya tana nan gaskiya, muka ki karɓa ma tana nan gaskiya, kai ta shafa. Yasa annabi sai ce ya bar mana shi, in muka riƙe shi ba za mu bata ba. To na fito mana da gaba ta ɗaya, bautawa Allah, kar ka haɗa bautarsa da komai. Kuma na fitar mana da fuska da za mu gane da gaske muke ko ba da gaske muke, koya muke yi ko da ka muke. Sannan na biyu sai ce wabil walidaini ihsana, iyaye a kyautata musu. A wata surar sai ya fito ya fashin baki, ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma la taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wa khafil lahumu janaha adh-dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira in takunu salihina fa innahu kana lil awwabina ghafura. A wannan ayar yana ce Allah ya yanke hukunci, yayi decree wanda ba za a canja shi ba har abada, ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah. Sannan mahaifa ku kyautata musu. Sannan sai ya ce Wajen kyautata wa mahaifan za su kai wani lokacin kama karya. Shi sace in ma yablu ganna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma. Ɗaya daga cikin su ya kai kwanukan girma, ya manyanta, itsufa tukub, ko kuma duk su biyun suka shiga ƙorafi, kai musu abu ƙanƙani su yi maka hancini, sannan kuma suka tsotse ba sa jin shakkaka, duk abin da suka za su yi maka kama karya, abin da yake na zamanin sai ce a zamanin ka haka za ka yi. To sai Allah ya ce la taqul lahumu uffin, karka ce da su kashi, duk abin da suka maka komun nauyin su karka ce da su kashi. To bayan ya ce la taqul lahumu uffin, sai ce wa qul lahumu qawlan karima. In zaka faɗa musu magana ta girma zaka faɗa, shi sa ba a son kama sunan mahaifa, sai dai a saka ya musu baba ko baba. Shi sa Qur'ani dinga gaya mana Annabi Ibrahim alayhi salam yana cewa ya abati, Annabi Yusuf alayhi salam ya abati, duk haka suke gaya mahaifansu baba baba baba. To qul lahumu qawlan karima. Sannan ya ce wa khafil lahumu janaha zulmi minar rahma, ka tausasa musu sasanninka na jin kai. Idan mahaifanka suna nan baka da mallaka, baka da wani, kawai su zaka dinga kallo, wani abu zai matse su a'a, ya matsa su a'a, ka kyautata musu, ka bi su sau da kafa. To bayan ya faɗi wannan sai ce wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani sagira, ka dinga roƙon ubangiji aka ji kansu kamar yadda suka raine ni ina karaman yaro. Lokacin da suka raine ni ba ni da hankali, idan aka ajiye maciji mai rai sai in kama, in aka aje zinare aka aje garwashi zan bar zinaren ɗau garwashi na yafi zinare ja. Amma suka dinga tallafa ta tun ban san bambancin tsakanin jiya da yau ba da gobe, har sai da suka sanar da ni. Tun da ban san bambancin takalmi na kafar dama da hagu ba sai da suka sanar da ni. Tun ban san bambancin riga ta daidai da bebe ba sai da suka sanar da ni, har na zama mutum. Allah ka ji kansu. Sai Qur'ani ya ce in takunu salihina. Shi ma na so mu gane usulubin Qur'ani, sai ya datse kalmar jawabin. In takunu salihina, sai ya tsaya. In kun zama mutanen kirki, sai ya cire kalmar fabiha wa ni'imat, to madalla. To innahu kana lil awabina gafura, ta ma ya cire kalma wa illa. In kuma ba na kirki ba ne, to innahu kana lil awabina gafura, ƙofar sa abotaken kada zai karɓe ka. To wannan shine alqur'ani. To wannan shi ma kan mahaifa kenan. Saboda haka 'ya'ya a yanzu sai mutane su duba su ga wani irin abu suke wa mahaifa. Abdullahi dan Umar radiyallahu ya haɗu da wani yana kewaye Ka'aba da mahaifiyarsa, shi ke goye da ita yana dawafi. Sai ce masa mahaifiyata ce ka ga na zo da ita ji ina dawafi da ita, idan na tashi ne nake mata wanka, nake canja mata kaya, ni nake samun ɗan abinci da ɗan ɓargon ɓararraka dinga sa mata a baki da ɗan yatsa tana sha, na biya ta haƙƙinta. Sai ce ni shi ƙwaya ɗaya da ta a wajen naƙudar ka baka biya ta ba, sauran baka biya ta ba. Saboda haka Ubangiji ya haɗa haƙƙinsa da na mahaifa guri ɗaya. Wajibi ne 'ya'ya su zama suna bin mahaifa sau da ƙafa. Sannan idan mahaifan nan sun mutu, to yin addu'a, wanda zai wa mahaifansa addu'a sau 5 a rana baya cikin mutanen kirki, kuma amma baya cikin mutanen kawai, yana cikin tsaka-tsaki. Amma in ya gaza 5 to ba mutumin kirki ba ne, an yi haura 5 to ana an sa cikin mutanen kirki. Sannan zumuncinsu, duk wanda yake da dangantaka da su ta jini to sai ka sadar, wanda yake da dangantaka da su ta aminci sai ka ci gaba da ɗorawa. In ba kai ba shikenan ka yanke zumunta, sai mutum ya zama aqul liwalidayhi. Gobar kiyama sai Allah ya musu mutum hukuncin cutar iyaye. To wannan shine a gaba ta biyu da ake neman mu kullun akan musulmi, Allah ne neman wannan bin iyayen nan. To ba Ubangiji ya ce wa bil walidaini ihsana, sai ce wa bizil qurba, sai kuma zumunta. Shi ma zumunci, dangin mahaifi da dangin mahaifiya dole sai an sada zumunci. Komun nisan abin in dai ka san akwai dangantaka ta jini to dole sai ka sadar. Sadarwa kuwa wato ta ƙunshi haɗuwa. In wani abu ya taso ka je, in wani abu ya taso su zo. In kuma ka je suka ƙi zuwa to ka kuyi biki ka ci gaba da zuwa. In ka je sai sun zo sannan za ka je, to ba kuma ibada kake ba, biki kuke yi.
Ka je sun maka. In an nasu ya taso ka bayar, in naka ya taso su ƙi bayarwa, to kaka damu, ka ci gaba. Idan suna kana mutunta su, su suna tozarta ka, ka ci gaba, saboda ibada ce. Sannan idan Allah ya hore maka kana da abin hannu, sai ka ɗebi 'ya'yansu ka ta taimaka musu. In ma ɗauko za ka yi ka raine su, ka raine su. Wanda za ka yi aure ka aurar, wanda za ka sa makaranta ka sa, wanda za ka biya wa bashi ka biya masa, wanda za ka yi masa gida ka masa kana da iko. Wannan sada zumunci ne. In akwai nisa tsakani, ko ta waya ku yi magana, ko wani ne za ci garin da suke, ka ce da Allah in ka je ka ce ina gaida su wane su wane su wane. Wannan sada zumunci ne. Kuma duk abin da za su yi maka na rashin daɗi to ka haɗiye, saboda ita zumunta ibada ce kamar sallah. Duk wanda ya yanke ta ya yanke hanyarsa ta shiga aljanna. Domin Annabi alaihi salam ya ce da mu ita zumunta lokacin da Allah ya gama halitta sai ta zumbur ta miƙe ta ce Ubangiji ina da ƙara. Mece ce ƙarar ki? Ta ce ina jin tsoron yanke ni. Sai ce ne muke alƙawari an wanda suka rayu a duniya in suka sada ki zan sada su da aljanna, zan shiga da su aljanna, wanda duk suka yanke ki zan yanke su daga rahama. Annabi alaihi salam ce ran da aka tashe kiyama, ana tashin kiyama zumunta za ta miƙe, za ta ce Allah alƙawarin ka, sai ce ai zan cika, kuma sai ya cika din. To a yanzu ina so mu ja hankalin kuma iyaye. A nan kuma laifin iyaye ya fito fili, ko uwa ko uba, musamman iyaye mata, da sun samu matsala da 'yan uwansu sai su tara 'ya'yanta ce ka ku ƙara mu'amala da su wannan. In ta mutu wallahi sai ta so ta dawo duniya ta warware wannan, ba za ta samu dama ba. Don masu hankali su ne wanda Allah a cikin suratul Ra'adi ijero sufofinsu a ƙarshe sai ke cewa yasiluna ma amara Allahu bi an yusala, suna sada abin da Allah ya ce a sadar, shine zumunta. Me ya sakamakon? Sai ce ula'ika lahum uqubad dari, suna da kyakkyawan gida, ita ce aljanna. Amma wanda su kuma ya kada'una ma amara Allahu bihi an yusala, wanda suke yanke abin da Allah ya ce a sadar, sai ce ula'ika lahumul la'anatu wa lahum su'ud dari. Wannan la'ana ta tabbata gare su ko mummunan gida ya tabbata gare su. In ta ce kar ka ƙara zumunci da 'yar uwata wance da zuri'arta, kar ka saurare ta. In ta hau kujerarta ta uwa, kai kuma hau kujerar Allah da shi ya bata inkwa, ya kuma bata wannan yancin ta ya hakan. Da ya so ya ce yanka ta za a yi kamar ragon layya a samu ragon layya a samu lada, an ka yanka ta za ka samu lada. Shi ya so girmama ta, bai kamata ya girmama ta kuma ta keta da alfarmarsa ba. Abin da ya ce yana so ta ce ba ta buƙata. Dole a yi haƙuri. Iyaye in sun samu saɓani da 'yan uwansu kar su shigar da 'ya'yansu, su kuma 'ya'yan su iya ƙoƙarin za su yi su sasanta iyayensu a kan rigimar da suke ci, kar su shiga su sake wato hassala wutar ta ci gaba da ƙaruwa. Akwai waɗansu bayan Allah da muka taɓa haɗuwa da su suke cewa akwai wa da ƙani suka shiga rigima ƙasaitacciya. To shi wan yana da manyan 'ya'ya, sai ya kirawo babban ɗansa ya ce tashi ka bubbuge shi. Ƙaninsa ne, uwa ɗaya uba ɗaya ce da ɗansa ya bubbuge shi. Sai ya shiru. Ka tashi kam? Sai ce baba ashe zan da ke ka kenan, ai da kai da shi duk abu ɗaya ne. Sai ƙanin ya ce to daga yau gaba ta ƙare, yaro ya koya mana hankali, mun zama mu da hankali, yaron mu shine mai hankali, ko me za ka min na daina da ka taka. Daga ran nan gaba ta mutu. Saboda ɗan ya yi hankali ya sada wannan zumunci, amma da ya goyi da baya shi kenan abu ya lalace. To wannan shi ma ana neman sa akan kowane musulmi a kullum. Wa bizil qurba. Sannan wal yatama, sai marayu, su ne wanda iyayensu maza suka mutu suna ƙanana, ba wanda uwarsa mace ta mutu ba. A dabbobi, dabbar da uwarsa ta mutu ita ce marainiya, a mutane wanda ubansa ya mutu shine maraya. So da wanda ubansa ya mutu ba su balaga ba to marayu ne. Musulunci yana neman a girmama su, a ƙoƙari a kula da su, a koya musu ilimi, a koya musu sana'a. Idan akwai dukiya da aka mutu aka bari, a inganta dukiyar, sannan a koya musu yadda dukiyar za ta inganta. Sannan an gama to sai kuma a nemi shaidu a danka musu dukiyar su. Wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastu minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum wa ashidu alaihim. Sai a kafa shaida sai a ba su, amma ba a bar su koyi shaye-shaye ba, a banda da su su dawa dan a cinye dukiyar. To wannan an yi haka ba a kyauta ba. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam yana ce ana wa kafilil yatimi ka hatini fil janna.
Da ni da mai kula da maraya kamar haka muke aljanna. Haka yan yatsun nan guda biyu haka muke. Amma ishara ba tana nufin babban ɗan yatsan da dogon ba fa, ba shi a ishara take nufi ba. Saboda shi annabi sun hata ishararsa sai kai karatu a kanta. In yi ishara sai ka sanya ake nufi da ishara. To haka yan yatsun guda biyu da suka haɗe guri ɗaya ba abin da ya shiga tsakaninsu shi ake nufi. Za ku zauna ga gida ga gida, ga gida ga gida kai da annabi alaihi in dai ka kula da maraya. Kuma duk gidan da maraya yake ake girmama shi, shine mafi alherin gida a duniya. Wanda ake cutar maraya shine mafi sharrin gida a duniya. To shi ma ana neman mu akan mu kula da marayu, mu tallafe su, mu taimake su, mu ga cewa sun zama mutane. To na ga a Kano yanzu mutane suna ta buɗe gidajen renon marayu, wanda ya kamata a kula da wannan, masu hankali su shiga a taimaka, kuma a ga masu buɗe gidajen renon marayun kuma suna saita su akan tarbiyya ta musulunci, ba ta cin abinci kawai ba. Wanda za a gina jiki mutum ya mutu kafin kwana 7 shi kansa ya zama tsutsa, wanda zai fi ƙarfin ƙasar da aka halice shi kai har firdausul a'ala. Irin wannan tarbiyya ake so a basu. To an samu wani waliyata ma sannan ce wal masakin, sai kuma talakawa. Wato miskinun shar'i, wato miskini na shari'a, ba na ɗangwalolo ba, wanda da gangan yaƙi ya bin ya ƙi sana'a ya ƙi komai. In ka taimake shi yau to kuma sai ya zama iyalinka ko yaushe, duk wata wahala sai ya ɗora maka kenan. Shi yasa yanzu taimako yake wahala, saboda mutane babu ƙana'a sosai. Da ka taimaki mutum sai ce na samu hanya, da ban san wane yana da dama zai taimake ni ba, na tsaya nake wahala, to sai ya daina, shikenan ai ta fama. Sai talaka na gaske wanda yake fita ya iya ƙoƙarinsa yana hoɓɓasa, to abin da ba zai iya ba to saka masa, sai ka taimaka akan bashi, taimaka akan abinci, taimaka akan abubuwa iri-iri. Wanda da garin nan namu ana samun irin haka, inda mana ta yi attajirai sukan daina fita kasuwa, sukan zauna a gida saboda tsililin damuna in ta yi marka-marka sai gaji katangar wani ta yanke ta faɗi. To ba za a bar ban ɗakin gidansa ya kararsa ta buɗe ba, yana gida ce katangar gidan wani ta buɗe, a ranar za a mai da ita. Kuma saboda gogewa a wannan lokacin sai ka tarar mutum ba unguwar da yake ciki ba, sai ka ƙirga unguwa 10, amma ya san kowa, ya san abin da ake ciki, sai ce wane a kai masa gari ya ishe shi, saboda ya san yana da abin da zai saya na kaɗa miya, ya san yana da abin da zai sa na makamashi da zai ɗora. Wani kuma sai ce wane a kai masa gari a kuma haɗa masa da itace, ya san yana da abin kaɗi. Wani kuma zai ce a kai masa gari da itace da abin kaɗi, ya san kowa ba sai ya zo ya tambaye shi ba. To da Kano haka ake yi, haka ake a Kano. Kowa ƙoƙari yake ga cewa wace gudunmawa i bayar. To da haka aka zauna lafiya. In ka zo kasuwar Kurmi sai ka jibge kayanka, ba za ka baro mai gadi ba, ka ɗauko dila ko ta kai 100 ka ajiye, ka dinga ɗauka da ɗaya da ɗaya ka kai ta gida, wallahi ba mai ɗauka a Kano. Saboda kowa yana da wadatar zuci, kuma taimako ana ƙoƙari a yi. Sannan a wannan lokacin ba private school. Hanshakin mai kuɗi tashi sai ya ƙasaitacciyar makaranta Mahdi Ture, kuma ya je ya nemo ƙwararrun malamai ya saka, ya ce da 'ya'yansa 'yan talaka gaba ɗaya su karatu a ciki. Kuma har yanzu kun san a tun da duk 'yan Kano ne kun san irin wannan makarantun ko ai an san ɗanta ta school, haka ɗanta ta yi ta, ya nemo gogaggun malamai, kun san ulumuddini. Duk da haka ake yi. Hatta 'yan siyasa da haka suke. NEPU tana da makarantunta, NPC suna da makarantunsu. An yi su duka ku da gamnin council da komai saboda a taimaki talaka kai wahala, kai ya tozalce kasa samun yadda zai yi. To wannan doka ce ta Ubangiji, haka yake nema akan musulmi a kullum ta Allah sai ka taimaki talaka akan yadda zai rayu. Kuma idan kana kusa da wanda zai taimaki talakan ba kai ba, ka ce da shi wane taimaka mai ƙaramin ƙarfi, in mutum ya ƙi wannan sai ya shiga wuta. Domin daga cikin wanda Allah ya ce su suka ba su ba da gaskiya da kiyama ba, su ne wala ara'aita allazi yukazu bid-dini, sai ce fa zalika allazi yad'u al-yatim, sai ce wala yahuddu ala da'amil miskin. Ya suratul fajr nan ma hace wala tahaduna ala da'amil miskin. Da ya zo wajen maganan masu cin gisilinu, Wanda za su sha wahala, su ce makare su, a sa musu wato sarƙa da sasari na mala'ika kamo 70 ta ga muɗiga ya bullo ta dubura. Me ya ce? La ya'kuluhu illa al-khadi'un, ko ba mai cinsa sai abin nan, ba mai cinsa sai khadi'i. Amma a ƙarshe sai ke cewa su wa'annan innahu kana la yu'minu billahi azimi wala yahuddu ala da'amil miskin, laifinsa kenan. Wata sasari ne da Ubangiji ya shirya shi tun daga ran da ya halicci jahannama har a yau ana nan da ziga-zigi ana hora shi. Ba wanda zai shiga wuyansa sai wanda bai ba da gaskiya ba ko baya cewa a taimaki talaka. In yana da imani, yana da ikon da zai ci a taimaki talaka, ya ƙi, sai ya wannan sai ya shiga wuyansa. Abu Darda ya samu matarsa Ummu Darda'i radiyallahu anhuma, ya ce mata wannan sasarin Annabi alaihi ya gaya mata tun daga ran da Allah ya halicci wuta yake rura shi. Ya ce to mu yanzu mun ba da gaskiya da Annabi alaihi bai ƙoƙari wannan ɗaya ɓangaren shi ma mu fita kada wannan sasarin ya shiga wuyanmu. To wannan ana neman wannan wal masakin. To sannan sai Allah ya ce wal jari zul qurba, sai ko makoci ma'abocin kusaci. Makocinka ne sannan kuma ɗan uwanka ne na jini, kuma gashi musulmi, yana da ga ta musulunci, ga ta zumunta, ga ta makotaka, shi ma sai ka kula. Kar ka kuskura kai kiwon kare ka sake shi a unguwa, ‘ya'yansa su fito kare ya musu haushi, baƙi su taho kare ya musu haushi, ce mana son zuwa gidan wani ko gidan wancan, amma karen nan na makota sa ba ma son zuwa, ka cutu. Kar ka kiwon mage ta shiga gidan makoci, ko bera sun dame ka aje mage a gidanka su fita su koma gidan makoci. To in kai wannan ka sani Annabi alaihi salam ya ce wallahi la yuminu, wallahi la yuminu, wallahi la yuminu. Sabai suna jin wannan hankalinsu ya tashi, suka ce haba wa khasira man ya rasulallah, ya taɓe ya yi asara, waye wannan? Sai ce man la ya amanu jaruhu bawa'iqahu, shine wanda maƙocinsa bai aminta daga sharrinsa ba, ma sharrin imar ba, amma yana ji a ransa zai iya cutarsa. Wanda yake da wannan annabi sai rantsi so uku ba shi da imani. Malamai suka ce kana so imanin ka cika a wannan ma'aunin da annabi sai wannan rantsuwa so uku, sai ka kai matsayin da maƙocinka baya gari, a ji ka ka shiga gidansa ukun dare, wani annamimi i buga masa ya ce na ga wani ya saɗa ya shiga gidanka, in gabansa ya faɗi baka da imani. Sai ya ji cewa ba makawa wata wuta shiga kashe mu, baya ɗar da kai. Sannan rantsuwa uku iya alisan, wallahi la yuminu, wallahi la yuminu, wallahi la yuminu. Suka ji as-sadiqul masduq wanda baya buƙatar rantsuwa, ya rantse ya kuma rantse ya kuma rantse, sai ce ba shi da imani. To muna cikin wani irin hali yanzu, idan makoci ya aika da makocinsa abinci sai tafi kotu saboda lalacewa, ya ce wai ya raina shi yana ba shi abinci. Bayan shari'a haka ta ce ai idan makoci zai wa ɗansa shaye, kira ɗan makocinsa yawan sai kai shi kotu. Kaga an ɗauko ɗabi'ar kafirai an shigo da ita cikin musulmi, ana ganin kamar ci gaba aka yi. To mun hawu ya faɗa musulmi mudda sun shiga wannan. To wannan shi ake nema a kanmu shi ma kullum wannan ayar abin da take gaya mana kenan, cewa aljari zul qurba, makoci ne makusanci wanda akwai haƙƙin zumunta, akwai na musulunci, akwai kuma na makotaka. Sannan wal jari junubi, da ko makocin da yake ba ɗan uwanka na jini ba, ko musulmi ne shi kuma makoci, ko kuma ba musulmi ba ɗan uwanka ba, makocin ne kurin. Ko ce fa ne yayo a leda kake kallon leda, gobe ya sake gani kana ganin da na je da na yau wanne ne yafi, ka cuce shi. Idan yana da yarinyar da take masa aiki a gidansa, in ta fito kana kallon ta, ka cuce shi. Idan ɗanka ka kwatanta masa yadda zai doddoke ɗan maƙocinsa, ka cuce shi, baka da imani. Duk sai ka kiyaye wannan. Idan maƙocinka ya zo yana da ƙorafi yana kawo maka kukan ɗanka, kana buris, nan ma za ka cuce shi. Masu hankali da suka san matsayin shari'a, idan maƙocinka mai ƙorafi ne yana wanka kukan ɗanka, to idan ya yi maka laifin da za ka doke shi sai ka ajiye.
Idan makocin ya zo ya kawo kuka a gabansa za kira shi kai wa ɗan duka, amma a gurin Allah dukan wancan laifin da shi kuma a gurinsa dan ka zauna da shi lafiya ka yi wannan, to sai ka fita da shi lafiya. Turaren wuta in ka saka yana fita sai ya zame maka fitina in baka kula da makota ba. Ka ɗanɗasa miya tana ƙanshi ana jinta, wani a kwaɗai yakan ɗauko lauma ya haka ta shaƙi ƙanshin ta shaƙi jefa a baki. To me irin wannan to kai ƙoƙari a ɗan zuzzuba a aika makota, wannan shi ake. In ba haka ba raddul mazalima in ta zo kiyama sai a tattare sallolin mutum a biya shi. To wannan shi ma Ubangiji ya faɗo wannan wal jaril junubi. To sannan sai ce wa sahibu bil jambi. As-sahibu bil jambi shine makocinka a kasuwa, ga rumfarka ga tasa, ga teburinka ga nasa, makocinka a ofis ga ofis ɗinka ga nasa, ga teburinka ga nasa in ofis ɗaya kuke, in gonarku ce ga iyakar gonarka ga tasa, idan tafiya ta kama ka a jirgin sama ga kujerarka ga tasa, in a jirgin ƙasa ga kujerarka ga tasa, in a mota ta haya ga kujerarka ga tasa, in kuma motarka daban tasa daban, kai daga Kano za ka tafi Kaduna, shi kuma da Kaduna zai taho Kano, za ku yi ban tafin makauniya, ya zama sabil jambu, sai ka kyautata masa. Duk wanda ka saba a wani gurin ka saba alkur'ani, ibada ce da take kan mu kullun sai mun yi. Sabil jambi. Sannan ce wabni sabili, sai dan tafarki matafiyi, shi ma in ya zo ka taimake shi yadda zai samu kwanciyar hankalin, zai koma gidansa lafiya, yadda zai zama cikin nutsuwa ba wani abu bai same shi ba, a cuce shi, a ƙwace masa abu, ko a jefa cikin haɗari, ko ya zo yana neman taimako ya rasa yadda zai yi. To shi ma taimakawa ake. Shi yasa idan akwai tsari na kula da ɗan tafarki to za ka dinga ganin ana yin banɗakuna a hanyoyi. Da na san daga mil 9 har zuwa gidan 7 Up, in ka bi dogon titi ba banɗaki ko guda ɗaya. Duk ran da baƙo wani abu ya same shi sai dai a titi. In ɓacin ciki same shi kenan, to al'ummar ta zama ba al'ummar da take kula da haƙƙin matafiyi ba ce. Ko da na kuɗi ne dole sai an yi, wanda Allah ya taimake mu yanzu duk ana yi, Kasefa tana ba da dama a yi ban ɗaki can, a yi ban ɗaki da na wanka da na waye, in ba ya zuba shi da matsala, kuma sai a sa kuɗi kaɗan wanda ko ƙaƙa zai iya. In ka ga ya zo na fagan fagan to ba shi da kuɗin ce ne, shiga ka gama ka fita. To yana cikin girmama taimakon matafiyi in ya zo. Sannan daga cikin taimakon matafiyi akwai aikin hizba, wanda ya kamata hizba su kula cewa a duba cewa hizba ta tabbatar cewa kowace kwana ta dinga auna mita kaza ko kuma mita kaza mita kaza, ko dare ko rana wajibi ne a same sai da burodi. Daga guri kaza zuwa guri kaza dole a same mai gasa tsire, daga guri kaza zuwa guri kaza dole a same mai gasa balangu, a samu masu restaurant da suke yin abinci saboda matafiya kar su zo su shiga wahala su rasa yadda za su yi. Wannan yana cikin al'amur bil ma'arufi, in ba a yi ba an yi kuskure. Wannan daga cikin dokoki da aka rubuta a littafan hizba na musulunci, dole sai hizba ta kula da wannan, saboda irin wanda ya zo ya tabbatar garin musulmi ya zo akwai doka ta Allah a kansa akan cewa wannan matafi sai an kula da shi. To shine wa bin sabil. Sana sai ce wa ma malakat aymanukum, da abin da dama ku ta mallaka. In lokacin bayi ne bayinka da bayin hannunka ta mallaka, dabbobin da kake kiwo dama ka ta mallaka, tsuntsayen da kake kiwo dama ka ta mallaka. Dr. Yusuf Al-Qaradawi ya ce motar kama ta shiga cikin ma malakat aymanukum, babur ɗinka ya shiga ma malakat aymanukum, kekenka ya shiga ma malakar aymanukum, janaretonka ya shiga cikin ma malakar aymanukum, gidanka ya shiga cikin ma malakar aymanukum. Duk abin da yake ikonka ka tozalta shi ilalace, baka bin sa sau da kafa, to ka saba wa Allah a wannan ibadar da ake nema akan ka baka yi ba. To wannan su ne guda 10. Na ba mu ne misalin da za mu gane tunda Annabi alaihi ya ce ya bar mana abin da in mun ruƙe ba za mu ɓata ba. Jama'a tsakani da Allah, idan muka ɗau wannan ƙa'ida guda 10 za mu samu kanmu inda muke yau. Kuma wanda akwai wanda ba zai iya wa'annan ba. Kaga son zuciya ne kurin ya sa muka bari. Saboda haka na ba mu misali da Alkur'ani a wannan.